Mai girma ƙwarai wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Gashi dai musulmai ne, bayi ne, ya ce amma ku daina shigowa da su Madina da yawa, saboda nan headquarter musulunci. Idan kuna haka, to zai zama dama na ‘'yan leƙen asiri su shiga cikin bayi, su zo a matsayin bayi, amma ainihi suna wa sarakunan su leƙen asiri a cikin ku ne. Sun zo ne don su haifar, kuma mun ga abin da ya faru harakatu zandaka daga baya ko? Sai Sayyidina Abdullahi ibn Abbas ne ce in shi ta fa'alna, ya ce in ka so sai mu kore su. Sai na Umar ya ce a'a, ba za a taɓa haka ba. Ya za a yi haka bayan sun yi magana da harshen ku, sun yi sallaci alƙiblan ku, sun ba da zakka, yana nufin sun musulunta, ai kuma yanzu haƙƙinsu, ko da munafukai ne, haƙƙin ku da nasu ya zama ɗaya, babu bambanci tsakanin ku da su. Wannan nukta ce muhimmiya ƙwarai da gaske. Qala Yahya: sami'tu Malikan yaqul qawluhu shaykh wa shaykhatu ya'ni thayyiba wa thayyibata farjumuhum albatta. Wato faɗin sa ash-shaykhu wa shaykhatu yana nufin at-thayyibu wa thayyiba, wato mutumin da ya taba aure, ko da a lokacin ba shi da auren, matukan ya taba aure, ko ita macen da ta taba aure. حدثني مالك أنه بلغه أن عثمان بن عفان أتي بامرأة قد ولدت في 6 أشهر فأمر بها أن ترجم، فقال له علي بن أبي طالب: ليس ذلك عليها، إن الله تبارك وتعالى يقول في كتابه: وحمله وفصاله 30 شهرا، وقال: والوالدات يرضين أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة، فالحمل يكون 6 أشهر فلا رجم عليها. فبعث عثمان بن عفان في أثرها فوجدها قد رجمت. Wato wannan hadisin ga nan daga Imam Malik, ya ce ya iso masa cewa Uthman ibn Affan, Allah ya kara masa yarda, an zo masa da wata mata wacce ta haihu a wata 6, sai ce a je a jefe ta, to ta yi zina, bayan da za a ce ta haihu cikin wata 6 daga aure, ta haifo ɗa tamam, wato cikakken ɗa a wata 6. Sai Ali ibn Abi Talib ya ce a'a, ai ba jifa ne hukuncinta ba. Ya ce baka karanta ba ne Alƙur'ani, Allah ya ce wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra, Allah ya ce da cikin ɗa da shayar da shi wata 30, sannan kuma a wani wuri Allah ya ce wal walidatu yurdina auladahunna haulaini kamilaini, a iyaye suna shayar da ɗansu shekara 2 cikakku. In ka cire wannan shekara 2 cikakkun a cikin 30 shahara, ai abin da zai rage maka shine wata 6. Saboda haka wata 6 yana nufin za a iya zuwa da ɗa. Wannan fiqihun kenan, irin abin da Sayyidina Umar ya ce ba a sunnat lakum sunna wa furd lakum al-fara'id. Kaga anan ba nassi ne ya faɗa ba, ishara ce ta nassi. Wato wata ishara ce da nassi. Ka san muna yawan wannan maganan ko? Nassi tana da ibara, tana da ishara, tana da dilala, tana da iktida'i ko? To kuma duka ana ciran hukunci daga cikin su. To kuma da yawa daga ciki a wannan duka suna cikin wato abubuwan da nassi ya ambata ne, banda wato wannan yana cikin mafhumun nassi, mafhumun nassi ne. Ka san akwai mantuqun nassi, akwai mafhumun nassi, akwai ma'qulun nass ko? Shine kiyasi da dangoginsa shi ma kuma da za a tafi, wanda za ka iya cewa 70% hukunce-hukunce ta cikin nan ne kuma. To wannan suna cikin mafhumun nas ne, ba nassi ne ƙarara ya faɗa ba, amma in ka ɗauko wannan nassin, ka ɗauko wancan nassin, ka haɗa, daga cikin abin da za ka iya fahimta wannan abin. Saboda haka ba komai ne nassi ƙarara ke zuwa da shi ba. Saboda haka ce falhamlu yakunu sittata ashhurin, yace to ciki yana zama wata 6. Wannan shi da hukunci a shari'a. Na san malamai ma za a ga suna ta magana akan ma qaraba shay'a yuta hukmuhu, wata 5 da kwana 20 da kaza, maganganu da yawa. Wanda duka wannan maganganun a gaskiya maganganu ne na ɗa na shari'a. Na ɗa na shari'a.
Wata akwai abin da ake ce ma ɗa a shari'ance, alwaladu lil firashi. Ko in dai an yi aure an kai wata 6, ijtihadin malamai wanda ya zama ijma'i ma, wannan ɗan na uban ne, ba hadisi ne ko aya ya faɗa haka ba. In ma aya ta faɗa, ishara ce, ishara kuma ba mantuki ba ne, ko? Amma a ilimin likitanci, to a ƙa'ida ba zai yiwu a haifi ɗa a wata 6 ya rayu ba. Ba zai yiwu a haifi ɗa a wata 6 ya rayu ba. Wato akwai adadin satuttukan da sai dai a ƙarƙashin kulawa na asibiti. Wato a sa mashi abubuwan da za su taimake shi wajen numfashi, don a wannan wata 6, wata 6 kimanin sati 26 kenan. To a sati 26 ba zai iya numfashi da kansa ba. Ba zai iya numfashi da kansa ba, kuma ba zai iya komai wa jikinsa da kansa ba. Ina fatan mun fahimta. Saboda haka in aka haifi ɗa a wata 6 ba ƙarƙashin intensive care na kayayyakin asibiti, na irin kayayyakin da ake amfani da su ba, to ba zai rayu ba. To amma shari'a tana ba mutum ɗan da bai haifa ba. Ina fatan mun gane. Saboda ba a son yara titi su yawa a cikin al'umma. Ba a son yaran titi su yawa. Ana son al'umma a sami kowa ya sami uban da zai kula da shi. Kowa ya sami uban da zai kula da shi. Saboda haka kawai sai aka rufa mashi asiri, to shi kenan, a tunda dai an yi wata 6 da aure, to kawai ɗansa ne. A shiru ba bincike, ko ya zo da shi cikakke irin yaron sati 36. Kawai ɗansa ne shi kenan. Amma a ilmance ba mai yiwuwa ba ne. Shi yasa muke yawan faɗi ba zai yiwu a bincika ɗan mutum ne ko ba ɗansa ba ta DNA. Ba zai yiwu ba, shari'a ba ta yarda da wannan ba. An haifan maka ɗa ka ce a je a bincika, a sai dai in za ka yi li'ani. Amma ba magana, kawai ɗanka ne ɗanka ne, ko da waye kama. Ko da waye kama, ɗanka ne kawai. A wannan ƙa'ida ce kawai shari'a ta baka, sai ka karɓe shi a haka, ba bincike. Kamar yadda na ce, don kar a yawaita ‘ya'yan da ba su da iyaye a cikin al'umma. Akwai abubuwan da shari'a likitanci ne ke da amsar shi. Ina yawan faɗin wannan akan fibroid. Ina yawan wannan maganan ko? Da a baya malamai duk abin da fatawansu ya tafi, za a ce ɗa ciki zai iya kwanciya shekara 5, a ce zai iya wasu ce shekara 4, wasu ma ce har shekara 10 ma. Ko? Zai iya zama kwantaccen ciki ne. Amma ilimin zamani, ilimin likitanci, wanda kuma amsan wannan maganan yana hannunsu ne, su ne masanan wannan layin su ne, su ne masu fatawa a wannan janibin, sun tabbatar da babu yanda za a yi ɗa a ciki ya wuce shekara 1. Ba yanda za a yi ɗa lafiyayye ciki kwantacce ya wuce shekara 1. Dole cikin shekara 1 ko a haife shi ko ya mutu a cikin, kila ma tare da mahaifiyar, ko a fito da shi. Saboda haka fibroid ɗin nan yanzu da yawancin mata ake cire masu, shi ne magabata ba su sani ba bayan Allah. Za su ga abu gashi yana girma, gashi ya kai wani girma ya tsaya, gashi da cikakken girma na ciki, sai a ce kwantaccen ciki ne, a ta zuwa wajen malamai masu fitar da aljannu. Dan su fitar da aljannu, aljanni ne ya riƙe mata ɗan a ciki ta kyayuwan shi. Alhali ko kaɗan ba haka ba ne, ko kaɗan ba haka ba ne. Wannan kwantaccen cikin ne na mahaifa da yake faruwa da mata saboda kila tsawon lokaci ba, amma iyakan ilimin su kenan a wancan lokacin. To amma menene laifinmu? Laifinmu shine mu dage a wajen wannan fiqhun. Ya kamata yanzu duk littafanmu da za mu ƙara rubutawa, mu ƙara gyara aksa muddatil hamli, mu yi bitan aksa muddatil hamli, saboda ilimi yanzu ya tabbatar da shi. Irin na alƙazi Abu Yusuf ko? Ya ce na baro zato ne zuwa yaƙini.
Saboda yanzu maganar yaƙini ake, ilimin zamani ya tabbatar, don haka sai ku yi bitan wannan. Shi aƙallu muddatil hamli ban ce ai bita ba, duk da kamar yadda na ce ba zai yiwu a haifi ɗa cikakke a wata 6 ba. Clinical ba zai yiwu ba. To amma ba za a yi bita ba ne saboda maslahan mai girma da take cikin wannan. Amma shi kenan mace sun aurenta ya mutu, ta zauna shekara 5 ba miji. Sai bayan shekara 5 ta zo da ɗa, sai a ce mijinta wancan ɗan shi ne. Kai, a nan dai ni an wuce fiƙihuna. A nan ni an wuce fiƙihuna gaskiya. Duk yanda nake son, duk da kaga cikin malamai Ibn Taymiyyah yana da wani ƙauli wato mai zurfi amma kuma shazi ƙwarai a cikin wannan matsalar. Ko wanda ya tafi akan cewa idan da namiji zai wa mace ciki, zai wa mace ciki a zina, Allah ya kare mu ya kare dukkan namu. To, za a iya ɗaura masa aure in ta zo da ɗa bayan wata 6 ɗansa ne. Da cikin fa, za a ɗaura masa aure. Kasan dai a ƙa'ida dai aure ba a yi sai ko ma mace ce ko bai wace sai an yi istibra'ur rahimi ko an tabbatar ba kowa a cikin. To amma wannan tun da shi ya yi cikin ya tabbatar, to da ta haifi ɗa ya zama shege, gara ta haifi ɗa a jingina masa. Saboda haka sai ya kalli wannan maslaha sai ce a ɗaura masa aure. Amma ina zaton shi kaɗai yake da wannan ƙauli. So matsaloli ne gaskiya a waɗanda muna buƙata. Ina yawan faɗi yanzu littafan fiƙihun muna da wata al'ada ce ta tsayawa akan, amma yanzu ya kamata a ce misali littafan fiƙihun in za a zo babin zakka sai mu gyara su ne bitan su. Malamai da yawa suna yi, ba wai ina cewa ba a yi, amma mu galiban a cikin mu muna da rauni da wannan. Har yanzu zakkan mu zakkan dabbobi ne, zakkan kayan gona, zakkan urudu tijara. Maimakon mu mai da hankali a abubuwan da a zamaninmu yanzu, har yanzu zakkan irin ‘yan kasuwa da yawa zakkansu yana masu wahalan fitarwa, kamar irin real estate haka, shares da sauran makamantan wannan, saboda babu shi da yawa, ba mu harrara masail ɗin da suka shafe shi ba. Mutum ya iya zakkan raƙumi bai taɓa ganin raƙumi ba, amma bai iya zakkan abubuwan da al'umma ke mu'amala da su na yau da kullum ba. Ya kamata bayan babin alola yanzu mu ƙyale babin taimama. Sosai ya kamata mu ƙyale babin taimama. Ba ko za a karanta shi a kai shi cikin manya-manyan littafai na can sama, a ƙyale shi a ƙasa-ƙasa, domin 90%, kila in ce 99, 90 da wani abu bisa ɗarin mutane suna balaga sallah ta zama musu wajibi, su rayu, su rasu, ba su taɓa buƙatuwa zuwa ga taimama ba a wannan zamani. 90 da wani abu. To ban ce a bar karatun gaba ɗaya ba, amma a bar shi ga malamai kaɗai, ba ya zama cikin karatun kowa da kowa. A irin Hijaz, Hijaz babu ruwa. Ban san ko an fahimta, inda Allah ya sauke Alƙur'ani, inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ruwa. Ruwa na da matukan karanci. Ko yanzu a nan in ka je akwai wasu ƙasashe a nan wurin cikin jihar Yobe ɗin nan, in ka je za ka ga ruwan da ba ruwa kwata-kwata. Ko? To in irin waɗannan garuruwa ne kaga matsalolin taimama zai zama abin da za a kusanto masu da shi. Amma wanda yake rayuwa kila a irin garuruwan da hanyar sarf na ruwa da me da sauransu ya zama wato zuwan mashi ma da tunanin ya rasa ruwa abu ne mai nisa, sai ka nisantar masa da karatu. Wannan yana cikin fiqh. Allah ya taimake mu. Maganganun suna da yawa, suna da yawa ƙwarai. Muna buƙatan malamai da yawa suna yi, malamai da yawa. Mu ne dai a nan a ƙasashen mu ake da raunin wannan, amma ba shakka a ƙasashe, sauran ƙasashe malamai da yawa suna iya ƙoƙari wajen wato kusantar da fiqhu zuwa buƙatun al'umma na yau da kullum, da kuma lura da makasib na sauran ilmoma, musamman abubuwan da ilimin science kamar ilimin likitanci yake da ta cewa a ciki, a bashi dama don riskan abubuwan da suka layin sani. Wa haddathani an Malikin. Okay, to a nan sai ya aika Sayyidina Uthman cewa a je a zo da matan, kuma da aka je sai aka tsiro ta riga ta rasu, an riga an jefe ta.
To kaga dai yayi ijtihadi ne, za a ce ijtihadi ne akan kuskure. To wa haddathani an Malik annahu sa'ala ibn Shihab an alladhi ya'malu amala qaumi Lut, faqala ibn Shihab alayhi ar-rajmu ahsana aw lam yuhsin. Wato wannan Imam Malik ya tambayi Ibn Shihab akan mutumin da yake aikin irin aikin mutanen Annabi Lut alaihi salam, ya ce za a jefe shi, sawa'un ya taba aure ko bai taba aure ba. Wato ko matashi ne wanda a ka'idan zina hukuncin shi, haddin shi bulala ne, to shi wannan za a jefe shi saboda abin da yake aikatawa. Wannan masail din, kamar yadda kullum na faɗa, na dai mukaddima mai tsawo a kai, so ban san in ta maimaitawa ne koma zuwa gare su. Abubuwa ne da malamai da yawa, malamanmu wanda kuma ni na tafi zuwa ga kaulin su cewa wannan hukunce hukunce ne suka zo a babin ta'ziri. Saboda misali yanzu kamar wannan fatawan na Ibn Shihab, kaga matsala ce ta zaka iya cewa ijtihadi. Wato akwai maganganu da yawa, amma dai mu muna da fahimtar cewa wannan matsalolin haddin zina na jifa ta'ziri ne, ta'ziri ne, ba haddi ba ne. Saboda haka imam yana da daman ya duba abin da zai tsoratar da mutane. In muka lura ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za mu karanta hadisi a gaba ko mun karanta a baya ba tuna ba, ya cewa in fa ma ɗayan ku ya zo ma waɗannan abubuwan kawai ya ɓoye ya tuba ma Allah, ya ɓoye ya tuba ma Allah. Kawai abu ne ana yi dan hana yaɗuwan alfasha cikin al'umma. Amma yanda wasu ka ɗauki tatbikin sa a irin wannan zamanin da muke ciki, to akwai haɗari. Yanzu misali gwamnatin Taliban ta Afghanistan, an ce Allahu a'lam, a wancan gwamnatin nasu na baya, ba wannan wanda America ta goyo su ta kawo su ba, wancan lokacin da suke yaƙi da America ɗin, an ce idan mutum ya yi irin wannan aikin da yake gaskiya alfasha ce da ta shahara a cikinsu, mutanen Afghanistan, wannan mantikan da sauransu, wannan zahira ta shahara a cikinsu, zahiran neman maza. Ko haka nake ji, domin lokacin da muke karatu muna tare da su da yawa, ana yawan samun wannan crisis din, cases din a cikinsu, tsakaninsu, cewa an kama wane ya shiga ɗaki da wane cikin yaransu, tsakaninsu da junansu. To kuma sai muka ji labarin cewa abu ne da ya shahara a cikinsu. To amma hukuncin da suke yi a lokacin da aka ce na karanta a takarda, sai su ɗaura mutum a jikin garu, sai a zo da irin motar nan greda ake cewa ko menene, sai a zo da ita da ƙarfi a fasa shi. To kaga wannan ina addini zai yarda da wannan saboda Allah? Sun yi dan tsoratarwa, amma yayi yawa, yayi yawa. Ban so in ce wato kai, Allah da ya kyauta. Maganganun na da yawa, maganganun na da yawa, kuma dole dole sai an koma cikin. Wata rana muna magana da wasu malamai, sai aka zo da maganan ithkhan. Ithkhan, ma kana lin nabiyyin an yakuna lahu asra hatta yuthkhina fil ardi, yuthkhina fil ardi. Menene fasaran da yawa daga malaman tafsiri suke mai yuthkhina fil ardi? Har sai ya karnatar da ƙasa da jini, ya karnatar da ƙasa da jini, wato ya kakkashe cikin abokan yaƙin nan, waɗannan asraɗin, waɗannan waɗanda aka kamo ɗin, an kakkashe su, jini ta ƙazantu, ƙasa ta zama ta yi jazur, ta ƙazance, tana ƙarni da jininsu. Ya Allah zai faɗi wannan saboda Allah jama'a? Ya Allah zai faɗi wannan? Alhali ma'anan wannan ayan yana nan in ka koma suratu Muhammad. Fa idza afkhantumuhum fashuddul wathaq. Fa imma mannan ba'du wa imma fida'an hatta tad'a al-harbu awzaraha.
Ko? To kaga ashe al-iskhan yana nufin kawai in kuka yi galaba a kansu, hatta yuskhina fil ardi, har ku zama kun yi ƙarfi, ku kuka fi ƙarfi. Dan in kuka kama asra bayi kuka riƙe su a matsayin bayi a gidajenku, alhali ba ku riga kun makkana ƙarfinku a ƙasa ba, za su iya zama spies na abokan gabanku, su riƙa kai labaranku, a zo a cutar da ku. Saboda haka ba za ku riƙe bayi ba har sai kun yi ƙarfi, kun zama kuna da ƙarfi, kun makkana ƙarfinku a ko'ina, shine hatta yuskhina. Fa idza askhantumuhum, idan kuka yi nasara a kansu, kuka zama kun yi galaba, ƙarfinku ya rinjaya akan ƙarfinsu, kun tabbatar, to ku kakkama ku ɗaɗɗaure, in kun so daga baya ko ku bayar da wasu a baku wasu wanda aka kamo, ko ku bar su ga su nan kawai, mun bar ku dan Allah, mun ‘yantar da ku. Ina fatan mun fahimta. Kaga mutumin da aka riga aka yayyanka, aka karnatar da ƙasa da jininsa, to me ya kawo maganar mannu da fida'u kuma? Kuma ba za a ɗaɗɗaure. Saboda haka askhana ɗin nan na fi'ili madi ita ce wancan yuskhina ɗin. To amma da ba a haɗa ayoyin ba, sai aka yi masa wannan fassarar, sai aka tafi zuwa ga wannan fahimtar. Kuma gaskiya ba haka ba ne, gaskiya ba haka ba ne. Qur'ani baya umarni da irin wannan. Allah ya taimake mu. So muna da aiki dai mai yawa gaskiya. Akwai aiki mai yawa a cikin karatu da yawa jaba a yi. Babu ma ja'a fi man itarafa ala nafsihi bizina. Wannan babin yana magana akan mutumin da akan kansa yayi itirafi cewa yayi zina shi da kansa. Dan dama dai hanyar tabbatar da zina ga namiji ko itirafi ne ko shaidun nan da kamar yadda aka sani. Shi kuma shaidu kusan mustahil, ba abin da zai yiwu ba ne. Ko ba abin da zai yiwu ba ne a ce an kama. Ko ban sani ba dai, ban sani ba, tunda ba a ce CCTV camera ba. Shaidu aka ce mutane huɗu su gani, kuma gani iri kaza. Ko? Sura ko masu zuwa a kama mutane a ɗaki a hotel, a fito a gansu tsirara, a riƙa ɗaukan hotonsu, duk wannan dai ba shaidan zina ba ne. Shaidan dai an gan shi a ɗaki tsirara da wata. Ko ba haka ba? Ko shi yasa kissan ban sani ba ko an taɓa kama she zina da wannan shaidu huɗu din, amma dai ko na Al-Mughira ibn Shu'ba, ai kun ga mutum uku dai sun faɗa, amma na huɗu babu. Ko? To, don haka dai a ƙarshe dai ya koma itirafin ne, ko ya itirafi da kanshi, ko kuma mace ta zo da ciki ba tare da alamun cewan iktisabinta aka yi ba. Wato in ta zo da ciki bayan dukkan alamu ba su nuna cewan an mata fin ƙarfi ba ne, an yi raping ɗinta, to shi ma haka wannan. To yanzu wanda mutumin da ya itirafi, to shi kuma itirafi yanda yake, ko da an fara gudanar da hukuncin ne, idan ya ce a'a ba ƙarya na yi, shikenan shari'a ta yi ta ƙarya yi. Ko da an fara gudanar da hukuncin, in ya ce a'a ba haka ba ne, shikenan ba haka ba ne. Saboda dai addinin ya ginu akan rufa asirin, rufa asirin. حدثني عن مالك عن زيد بن أسلم أن رجلا اعترف على نفسه بالزنا على عهد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، فدعا له رسول الله صلى الله عليه وسلم بسوط، فأتي بسوط مكسور، فقال: فوق هذا، صلى الله عليه وآله وسلم. فأتي بسوط جديد لم تقطع ثمرته، فقال: دون هذا. فأتي بسوط قد ركب به ولان، فأمر به رسول الله صلى الله عليه وسلم فجلد، ثم قال: أيها الناس، حديث مكو، قد آن لكم أن تنتهوا عن حدود الله، من أصاب من هذه القاذورات شيئا فليستتر بستر الله، فإنه من يبدي لنا صفحته نقم عليه كتاب الله، صلى الله عليه وآله وسلم. To za mu tsaya daga wannan hadisin. Wato wannan hadisin ga nan daga Imam Malik, daga Zaid ibn Aslam.
Mursalan, ya ce wani mutum ya yi itirafi da zina, watan da kansa ya faɗi cewa ya yi zina a zamanin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce a kawo mashi bulala. Sai aka zo mashi da wata ‘yar bulala haka karyayya ta irin abin dabinon nan, amma karyayya haka ‘yar guntuwa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce a fauka hada, so da ai ba wasa ba ne, haddi ce a dai samu wanda tafi wannan. Sai aka je aka samu sabuwa wacce ba a ma zage dabinon ta a jikinta ba, ita abin dabinon ka san ita ce ake bulalan da ita, to wanda dabinon ma na nan a jikinta ba a zage ba, tan ai dukan da ita, wannan kuma ai sai a ji ciwo. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duna haza, ya ce a wanda bai kai wannan ba kuma. Sai aka zo da wata bulalar wata irin wannan, amma wanda mai ita ya yi amfani da ita ga abin hawansa har ya dan irin kaga suna dan dukan ko jaki ko wani abu dai haka har ya yi laushi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to wannan yayi. Fajulida, sai ya ce to aje a yi masa bulala. Sannan bayan an gama sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan an tafi ayi sai ya ce ayyuhan nas, ya ce ku mutane, ya kamata ku hannu daga abubuwan da Allah ya hana. Idan har ina cikin ku ga shari'a ga hasken annabta, lokaci yayi da za a hannu daga abin da Allah ya hana. Duk da ina yawan faɗi ko wasu malamai irin su Alkandahalawi da sauransu sun ce sahabban nan wanda ake zuwa da su sun yi kaza, a zo da su sun yi kaza, kawai sun ba da kansu ne a koya wa al'umma yanda ake haddin, amma ba wai makamin su maɗaukaki ne. Man asaba min hadhihi alqadurati shay'a, ya ce wanda ya zo ma ɗaya daga cikin waɗannan ƙazancan, to ya suturtu da suturtawan Allah, tunda Allah ya suturta shi a lokacin da yake aikatawa, to kar ya zo ya tona kansa. Shi yasa ba a son mutumin da yake mujahara da alfasha, ya riƙa iskanci akan hanya, ko ya riƙa zuwa yana yi, yana zuwa yana cewa ai yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. To Allah baya so. Falyastatir bi sitrillah, ya suturtu da suturtawan Allah. Fa innahu man yubdi lana safhatahu, ya ce mu duk mutumin da ya tona mana asirin kansa, da safa ana nufin wurin da yake bayyana a cikin mutum, kamar a ce fuska ko baya nan haka, irin yadda an sa rida yake bayyana, ko gefe tunda aka rataya abu sai jikin mutum ya bayyana ko, to duka waɗannan su ake ce masaffa. Amma ana ce masaffa ne saboda wuri ne da riga a irin wancan lokacin yake barin su bai rufe ba. To amma dai kana ana nufin ai sirrin mutum, ko duk mutumin da ya tona mana asirin kansa, nakim alaihi kitab Allah, za mu tsayar masa da littafin Allah, wato za mu tsayar masa da hukuncin Allah a kansa, shine wannan abin da aka tsayar na bulalan da aka yi masa. Don haka kamar yadda muke faɗi kullum, addinin musulunci, akwai wata kissa ta Sayyidina Umar ko da ake bayarwa na wanda ya faɗo wa wasu mutane suna shan giya ko, sai ya ce ya kama, suka ce to mun yadda mu mun yi laifi ɗaya, kai kuma ka yi laifi nawa? Ka zo ka kura mana kunni, sannan ka faɗo ma an ce kar a shigo ba a yi sallama ba, ka faɗo mana ba ka yi sallama ba, haka dai ka yi mana tajassus, to kai kuma laifinka nawa kenan akan laifinmu? To saboda haka ana son wato mu zama, a yi haƙuri ina da sako, mu zama muna da rufawa kanmu, wato rashin bayyana shari'a ba ta son bayyana barna, saboda wato a bar al'umma ta zama tana cikin iffa. Yanzu irin ƙasashen musulunci da ake wannan al'amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar, ba a barna ba ne, ba su barna a cikin ɗakuna ba ne, amma dai mutumin da ba barnan yake so ba, ba za a yayata masa barna ba ko? Amma ƙasashen da suka bari za su ce irin a bar kowa ya abin da ya ga dama, da yawa daga cikinsu masu barna a bar su su yi abin da suke so. Amma inda mai addini zai ce zai yi abin da yake so shi ma a yanda yake so, in ba a hankali ba zai zama abin tuhuma.
Ko? Yanzu masu irin auren jinsin nan na maza su auri maza da sauransu sun fi kowa ‘yanci a Turai. Sun fi kowa ‘yanci. Ba wanda ya isa ya taɓa su. Amma ka isa ka auri mata biyu? Ka isa ka fara ka gwada mana. Namiji zai auri namiji. Ya fi kowa ‘yanci, ba yana da ‘yanci ba ne, ya fi kowa ‘yanci. Ba wanda ya isa ya taɓa shi. Amma ka ce za ka auri mata biyu ka gani. Sana ga duk ƙarya ce. Wallahi duk ƙarya ce. Allah dai ya gyara mana. Za mu bar abin da ya rage na lokaci don tambayoyi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Ɗazu na ce ina ma mutane fatawan abubuwa, irin mutane da yawa suna zuwa mun su ce suna son su yi aure, matarsu ta hana su. Kuma su suna tsoron zina. Suna tsoron faɗawa zina. Oh, shi ne fatawan da na ce ni ban yi ba ko? Na, ka gani kuma. To, a tsabbu ya gulubu tsabbu. Saboda gaskiya ce. Wancan ma tsoro ta sa na ce ban yin ba. So, gaskiyar magana, wallahi ina yawan mutane fatawa. Amma ba kai nema ba. Wallahi, saboda koyaya, wato abin da ya kawo wannan maganar, ya kawo wannan maganar. Ni a wajena wallahi tsoron Allah ne. Wasu ne manya suka same ni cewa su fa kullum suna Turai, suna Turai, suna can, suna can. To kuma yanayin rayuwar da suke yi, suna nesa da iyali, kuma yuyuwan faɗawa zina yana da matuƙan ƙarfi a cikin rayuwansu. In ɗan ba su wata ƙofa mana za su iya su ɗan yi aure na ɗan lokaci, ce wallahi ku je ku yi abin ku, ba mutu'a ba. Mu'akkat. Nace ku je ku yi abin ku wallahi yafi. Ku yi auren na lokaci, illa kawai shi ba mut'a ba. An san bambancin mut'a da mu'akkat ko? Gara kai aure na ɗan lokaci. Za ka yi wata 6, 7, sai ka yi aure na wata 6. Na'am.
Na'am.
Bambancin su kawai. Bambancin su kawai. Mut'a, mut'a. Idan shi namijin da macen kawai za su iya zama kawai, to za mu yi aure na daren yau. Sai agreement, aure za mu yi na daren yau kaɗai, misali. Ya ba ta sadaki, shi kenan ya aure ta. Wannan wajen malaman Shi'a ya halatta, da wasu ma ɗaiɗaiku, duk da ya zo ya zama ijma'i. Ya zama ijma'i a cikin malaman sunna cewa babu, amma gaskiya, gaskiya akwai malaman sunnan da suka tafi a kan shi sosai da gaske a baya. To amma shi azzawajul mu'aqqat da dukkan anasir, amma shi a ran shi, a ransa ba a sa shi cikin sharaɗi ba lokacin. A niyyansa auren na kwana 2 ne ko na sati 2 ne misali, a niyyansa, amma ba a sa a cikin siga ba cewa za a auren kwana kaza. Shi ne kawai bambanci. Na? Za, na ɗa? Kaman ɗa kenan? A'a, to shi kenan ɗansu ne mana. Rabo ya shiga ɗansa ne, ɗan halal ne. Larabawan Khalij, ka san mutane, abin da ake ko da yake irin wannan fatawan ba a so a yi shi, an so a bar shi ya zama fatawar lalura. Sai mutum in ya zo kai da shi ya maka tambaya sai kai masa, dan kar abu ya zama fitina kuma. Amma wallahi Larabawa da su ma suke da fitinan auren mata ɗaiɗai ɗin nan, yawancinsu suna tafiya wasu ƙasashe sai su yi irin wannan auren, sai su je Sudan ko Misira ko Morocco, Larabawan Khalij. Duk in ka ji zai je hutu ba da iyalinsa ba, to zai je ne sai ya aure ya ɗan yi wata 5, 6 da matar, sai ya bar ta ya koma ƙasansu. To amma dai koyaya dai, koyaya akwai alaman tsoron Allah cikin wannan. Ko ba haka ba? Dan Allah ya ji tsoro kar ya faɗa wa abin da Allah ya hana, ya nemi wani abu wanda a ganinsa mafita ne a shari'ance. Kuma mugun kishin matan ya haifar da ake wannan. Da a ce ba a sa kuyud da zawabit da sauransu ba, kila da ba a sami wannan matsalolin ba. Na? Eh, zai sake ta ne, ita a wajen ta saki ne, shi kuma a wajen shi dama mu'akkat ne.
Assalamu alaikum.
Na.
Na'am Maulana. Saƙon huɗuba da aka gudanar jiya ba Saƙon huɗubar da aka gudanar jiya ga wayanda ba su Na'am Maulana.
Na? Saƙon huɗubar da aka gudanar jiya. Yanzu nan za a kira sallah a kan Allah.
Ai hukunci mai fasadi ne. Saboda duk wanda aka faru da amma ka duba kuma an sauƙaƙa yanzu zina da kafin karatu ya ƙaru da an ce shi ya aka ce sai ya rubuta cewa an taɓa arnanci. Wa'ancan mutane ne suka lalata al'umma. Amma yanzu da an ce ma shi to ba mutum gado da wani shi kenan. An samu matsala. An samu matsala. Ai yanzu duk an fara gane su. Fara gane su ne kaɗai aka samu ƙiyayya ga waɗanda ba su mana laifin komai.
Ikon Allah, ba kiran ba kuma. Saura minti da wayata tana gudu.
Lokaci da ya cika. Ai mutu'a ba jahilai ke magana akan ta ba. Amma mu kawai an ce mana mutu'a zina ne. To ai kuma ba kyamaci zinan ba. Shi ne yanda ake tsorata mu akan mutu'a bai kai yanda ake tsorata mu akan zina ba. A lokacin. A lokacin. Amma yanzu kan ai ba wanda bai faɗa ganin waye. Ko muke ganin muka.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
Ba komai, kana gefen sallah a gefen ka za ka bi.
حي على الصلاة.
Ana kiran sallah, ni ina masallaci zan kira.
حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Na'am. To, a taƙaice ƙwarai dai a kawai magana ce akan yanda malaman addini ko wanda ake kira malaman addini ya koma harkan wa'azi, musamman a social media, ya koma kamar entertainment, kuma mummunan entertainment. Wato, da yawa suna shiga ne don su ci mutuncin wasu. A Kamar yadda nake yawan faɗi, wallahi wallahi, da yawa daga waɗanda ba musulmi ba suna tambaya, wai ku me ya dame ku ne ku al'ummar musulmi? Ba ku da aiki sai zagin juna da faɗa da juna a kafafen sada zumunta. Ba ku da aiki sai wannan ya zagi wannan, wannan ya zagi wannan. To kuma a zagi magabata, a zagi mu'asirun, a zagi haka, ba wanda ya tsira. To abin kunya ne ƙwarai da gaske, abin kunya ne. In waɗanda ba musulmi ba suna har sun gane wannan, suna al'umman musulmi, duk da kamar yadda kullum ake faɗi, rarraba a tsakanin abokan zaman mu Kirista ba za ka haɗa shi da rarrabar da ke tsakanin al'umman musulmi ba. Amma ba za ka shiga cikin media ka ji zagi da cin mutunci da sauransu tsakanin shugaban coci kaza da shugaban coci kaza da ba wannan. To me yasa sai mu a tsakaninmu ne wannan fitina? To kuma babban dalili duka shigan waɗanda iza wusida al'amru li ghairi ahlihi fantazir sa'a, ko kamar yadda hadisin yake faɗi, idza ضيعت الأمانة فانتظر الساعة، قال وما تضيعها؟ قال إذا وسد الأمر لغير أهله فانتظر الساعة. Saboda haka idan aka ce shikenan wanda ba ma'abucan abu ba su suka ɗauke shi, to komai za ka gani a cikin duniyar wannan abin. Mutane sun ɗauke shi ya zama shine hanyar shahara, shine hanyar karɓuwa, hanyar cin mutuncin mutane da zagin mutane da haka. To waɗannan ne dai kawai sai muke ganin cewa, amma sai bayan na yi wannan karatun da bayan abubuwa da yawa, wato bayan mun dawo da maganar muhimmancin regulating ɗin wa'azi da karantarwa da sauransu. In muka ce regulation, ba muna nufin fa wai gwamnati ta zama ita za ta sa dokoki, ita za ta samar da hukumar da za ta riƙa regulating ita ba. Abin da muke nufi ba ke. Abin da muke nufi, don ba mai doka sai gwamnati, malami duk ƙarfinsa iyakansa ya gyara da baki. Amma doka na wanda ya kaza a yi masa kaza na gwamnati ne, amma wa zai gudanar? Malaman da kansu. Malaman da kansu. Kowace jiha akwai majalisa ta malamai mai kowace irin mutane. Bayan akwai magana da su, sai na ga ashe duk ma suna da dokokin nan. Mun fara magana da wasu, sau yawancin abubuwan da ke faruwa watan ba watan himmatuwa wajen aiwatar da abubuwa. Amma akwai abubuwa da yawa masu kyau a cikin ƙasar nan, da yawa suna faruwa. To amma ba a sami wanda za su tsaya, duk da ba na ce su perfect ba ne, amma suna kamantawa. Muslim Council a jihar Adamawa suna iya ƙoƙarinsu wajen su ga sun tsara abubuwan da ya shafi al'ummar musulmai an gudanar da kyau, amma ba komai ya haifar da haka ba saboda yanayin jagorancin su. Suna da tsayayyen jagoranci ne tsararre, shi yasa sai suka iya haƙƙaƙa. Ba wai dan wasu jihohi ma ba su da dokoki, ba su da irin waɗannan councils ɗin ba da sauransu. To amma babu tsayayyen jagorancin da zai taimaka wajen tabbatuwan irin waɗannan abubuwan. To gaskiya muna buƙata, bayan mun fara ƙoƙari mu ga cewan an samar da wannan tsarin, an tsaftace harkan wa'azi, an tsaftace harkan karantarwa, sai muka yi magana da jihohi da dama, sai na ga ashe jihohi da dama ma suna da wannan dokokin ma. To amma kila malaman da za su aiwatar ba a taimake su, an ƙarfafe su, an tsara su yadda za su iya aiwatarwan ba, sai ya zama baya aiwatuwa. To iyakan kawai dai a taƙaice maganar kenan. Allah Ubangiji ya taimake mu, amma gaskiya yanayi ne mai ban tsoro, kuma kamar yadda muka faɗi, wato da dama daga cikin halin da muka sami kanmu a ciki, to bai rasa nasaba da wannan, bai rasa nasaba da wannan, cewa an bar mutane kowa ya faɗi abin da ya so kara zube, babu wata doka da take hukunta. Kuma abin bakin ciki, inda gwamnati za ka taɓa ba addini ba. To, ko da yake duk har gwamnatin ma mu ƙasar mu gaskiya gwargwado akwai ɗan yanci in ka haɗa da wasu ƙasashe, har shi ma ɗin, har na gwamnatin, duk da an dai fi kulawa da wannan janibin, amma a ƙasar mu akwai yanci fiye da wasu ƙasashen. To gaskiya muna buƙatan a samar da sanity a harkan wa'azi. Shine kawai magana a taƙaice. Amma ba ma nufin 'yan siyasa su zama su 'yan siyasa, haƙƙin su samar da doka kuma su ƙarfafi wanda za su tsara dokan, shikenan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu akramakallah.
Tambaya na akan zina ne da kuma ɗan zina. Ɗan zina, akaramakallah, yana da bambanci ne idan ya rasu yana ƙarami da kuma idan ya girma wajen kai shi aljanna idan Allah ya so?
Shi ɗan zina laifin me yayi? Shi ya ce a yi zina a haife shi? Shi ya ce a yi zina a haife shi? A to, akramakallah. Shi ina ruwan shi?
Tambaya
Shi ba ina aka yi laifin.
Tambaya
Sai ya zama yana da laifi? Duk yawanci maganganu da za a gani na magabata akan tsoratarwa da ɗan zina yana da kaza, ɗan zina yana da kaza, ana tsoratar da uwar ne kar ta je ta zinan kafin ta aikata ne ta haife shi. Ana tsoratar da ita ne ta san makoman ɗanta in ta haife shi. Amma shi ɗan bai da laifin komai wallahi. Bai da laifin komai, ba a yi da shi ba.
Jazakallahu khairan. Akaramakallah.
Bari ya gama.
Tambaya na biyu akan shaidan zina ɗin. Kasancewar yanzu malam ka ce a yi amfani da abin da zamani ya zo da shi. So shaidan zina kuma gashi yanzu akan samu bidiyo kiliya, gashi an kama mutum na zina ko taya.
Malamai ba su karɓe shi ba. Malamai ba su karɓe shi ba. In ma za a karɓe shi, kila zai zama matsayin guda ɗaya ne. Ban ce a karɓa ba fa, amma zai zama matsayin mutum ɗaya ne, saura uku. Na, wa alaikum salam.
Kamar magana hukunce-hukunce da aka yi na kamar regulating na wa'azi.
Na mene?
Regulating na wa'azi da sauran lectures haka na malamai. Abin da nake gani ko abin da ya sa wai ake samun wannan matsalolin, malaman da ya kamata a ba su zartar da wannan hukuncocin, kamar ba su ake ba wannan abin nan ɗin gaskiya.
Haka ne, haka ne, Akwai ƙarancin dacewa.
Eh, dacewa gaskiya.
Ƙarancin dacewa da ƙarancin wayewa da dai abubuwa da yawa. Da abubuwa da yawa. Akwai gaskiya ne, gaskiya ne. Wa alaikum salam.
Kuma da maganan cancantan malamai.
Ba na jin ka ko kaɗan.
Maganar cancantan malamai masu karantarwa ko masu wa'azantarwa haka. To da yawa gwamnati ce take da ita ma nata kaso.
Da yawa Gwamnati take mene?
Tana da kaso mai girma wajen gina musu masallatai su ba su ba tare da an bincike su ba da sauransu. To shi yasa gwamnati ma tana da kaso mai girma wajen tallafawa Wajen ɓata wannan abu.
Wajen laifin ko? Subhanallah. Gaskiya ne, zai zama wannan zai zama yana nasaba saboda su gwamnatoci duk malamin da zai taimake su zai ce a zaɓe su, duk abin da zai yi bai laifi ba. Duk abin da zai yi ba laifi ba ne matukan zai nuna goyon baya ga gwamnati. Amma ya kafirta wannan, ya zagi wannan, ya ce a ɗauki makami a yaƙi wannan, duk ba laifi ba ne. Matukan bai ce ma gwamnati, bai nuna wa gwamnati yatsa ba. Wannan kuma yana cikin manyan haɗurra. Allah ya kyauta. Na.
Assalamu alaikum Maulana. Akwai wanda suka turo tambaya da Allah wai ya kamata namiji musulmi ya yi kitso?
Namiji musulmi ya kamata ya kitso? Idan shi bororo ne. Idan shi bororo ne sai ya abinsa. Akwai kabilu da suna yi, akwai al'ummu da suna yi. Akwai al'ummu da suna yi. Asalinsa ba wani laifi ba ne. Ba wani laifi ba ne za ka ce wai laifi ne. Idan al'adan mutane ne ba wani illa a ciki. Wato sallu ala nabi al-karim. Allahumma salli ala sayyidina. Salli ala sayyidina. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin.